Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin wannan tashar. Idan wannan ne zuwanku na farko, to ku yi mana subscribe. Sai kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. A har kullum za ku kasance tare da ni Ɗayiba M Umar a cikin wannan littafin.
Mutumin ya ce, "Gaskiya kam Allah ya taimaka, Allah ya Alhaji Ahmad Kyara. Zan wuce yanzu don na san su madam suna jira, tare muka zo da su, kuma ga ruwan da ake yi, zan kawo su before ku koma insha Allah." Abu ya ce, "Okay, gaida mun su, a ce musu mu ma muna nan zuwa." Tunda mutumin ya fara magana Abu Sharif bai ɗago kanshi ba har sai da mutumin ya fara magana aure, a sannan ne ya ɗago kanshi ya ƙare mutumin kallo har ya so gano inda ya san shi amma ya kasa, sai cewa Abu yayi bayan mutumin ya ƙarasa barin wajen Abu, "Is he an old friend?" "Yeah, good one too," in ji Abu tare da basu labarin tare da ce musu su tafi kamin ruwan ya ƙara yawa. Ta miƙe kenan tana cewa anti za ta haura ɗakinta ta yi wanka ta canza kaya don sun jiƙe, ta hango babanta na saukowa daga bene. Da gudu ta ce ta rungume shi ta ce, "Ba, yanzu nake son in je wajen ka." Ya ɗan janye ta daga jikin shi yana tambayar ta, "Batul, ya kayanki jiƙe?" Ta ce, "Ba, ai an yi ruwa waje, ku tun ɗazu kuka dawo ko?" Ya sake ce mata, "Batul, yanzu sallan Allah shine kika saka baƙin kayan nan kika je har masallaci da shi?" Batul ta ɗan yi ƙasa da ido ta zumburo ƙaramin bakinta kamin ta ce, "Ba, sabo ne fa, kuma designer ne na Out Land, kai ka siyo min ma fa." Ya ce mata, "To na ji, maza je ki cire su karki mura." Ta yi murmushi ta ce, "Yanzu zan dawo ai." Ta haura sama, shi kuma ya ƙarasa sakowa ƙasa har ta wuce wani ɗaki sama, sai kuma ta dawo daga baya cikin sanda ta buɗe ƙofar ɗakin, a hankali take turawa sai da ya fara kara ne ta buɗe shi gaba ɗaya tana faɗin, "Taran." Yara ne maza a ɗakin su biyar, kowa da game controller a hannun shi suna ta ihu. Typical ɗaki ne na maza da aka yi littering gwangwanaye drinks, kayansu da suka cire daga ƙasa, gadajen hargitse, sai plates ɗin abinci da spoons. 'Yan manyan guda biyu da ba za su wuce 13 to 15 years ba, sanye suke da wandunan shadda sai fararen vest jikinsu, hannunsu kuma maƙale da agogo. Sai mai bi musu shi kuma sanye yake da compound ta kaftan ɗin shi brown har da hula a kan shi, ya tsaya a kan sofa yana ihu, "Ni zan yi winning." Ɗayan kuma sanye yake da three-quarter da t-shirt, shi ma yana riƙe da game controller. Ƙaramin cikin su ne sannan duk ya fi su haske, yana daga gefe riƙe da iPad hannun shi yana ta aikin dannawa. Suna ganin da suka yadda abubuwan da ke hannunsu, manyan uku na ihun "Anti ta dawo", ƙanana biyun kuma suna cewa "Mama ta dawo." A guje suka fito, kowa na rige-rigen ya riga ɗan uwan shi fita daga ɗakin. Da sauri Batul ta matsa daga bakin ƙofa dan kar su buge ta, tana ta dariya ta juya ta bar ƙofar ɗakin ta ƙarasa nata ɗakin ta murɗe ƙofar ta shiga. Tana shiga ɗakin ta nufi inda towels ɗinta ke rataye ta janyo ɗaya, sannan ta cire kayan jikinta da suka jiƙe ta ɗaura towel ɗin a ƙirjinta ta nufi toilet ɗin da ke ɗakin nata. Bayan minti 10 ta fito tana ƙanshin shower gel da sabulun makari da towel a jikinta, ɗaya kuma a ɗaure a kanta kamar turban. Gashi goshinta ya kwanta lub lub, fuskanta ya ƙara haske da kyau. Ta ƙaraso gaban mirror da ke cike da turarurruka da 'yan kayan kwalliya da na shafa, ta jawo stool ɗin mirror ta zauna, sannan ta ɗauko man makari a hankali ta riƙa shafa man kamar ba za ta gama ba. Bayan ta gama ne ta ƙarasa gaban closet ɗin kayanta ta buɗe da ɗauko peplum blouse da skirt ɗin atamfa baƙi mai pattern ɗin purple ta saka jikinta. Kayan ba ƙaramin kyau yayi wa jikinta ba. Komawa gaban madubin ta yi ta shafa powder a fuskarta, sannan ta saka kwalli a idonta, ta shafa nude lipstick a bakinta, ta buɗe costume box ɗinta da ke kan madubin daga gefe ta ɗauko ɗan kunne da sarƙa silver masu duwatsu a jiki, sai abin hannu da zobe shi ma silver, sannan ta fesa turare ta kalli kanta a madubin tare da murmushi, sannan ta koma ta zauna akan gadonta tare da ɗaukan wayanta. Bayan ta ɗan daddanna wayan ne ta ƙara kunne tare da faɗin, "Hello Riri, shine kika ce ma a Ramat Square za ku yi sallah kuma baki je ba?" Daga ɗaya ɓangaren aka amsa ana dariya tare da faɗin, "Yo babe, nan na je mana, I wanted calling you in ji inda kike, sai dai da na duba wayana na ga ban fito da shi ba. You know anytime ya Abu na gida to komai na doesn't seem to be right." Batul ta ce, "Babu wani abu, anytime kika samu matsala sai ki ce shine, to duk ranar da zan gan shi sai na faɗa mishi." Riri ta yi dariya ta ce mata, "Dan baki san shi ba ne ai, ko face ɗin shi idan kika gani za ki ga ko smiling baya yi. Kullum a haɗe, baya yi wa mutane ma magana, wai surutu na saka mishi ciwon kai, kuma ko bashi zai yi ba.
Wai ba za a yi a kusa da shi ba. Batul ta ce, "All this effort, ni zan zo yau don ba ya ce nan da kwana 4 za mu koma don yana da aiki sosai, kuma gobe da jibi za mu je wajen siyaya da sauran family." Ta ce, "Yauwa bai of art. Dama ina ta tunanin yadda zan ganki. I miss you so much wallahi. Ki zo yanzu, I have so many things for you alone." Batul ta yi dariya ta ce, "You are not serious. Ai sai na faɗa wa baba tukunna, sai ya yi approving zuwa na." Rice ta yi murarrace murya haɗe da cewa, "Na san baba zai bar ki, sai dai in ke ce baki son zuwa. Please ki zo, I'm bored over here. Kuma kin san ya abun in yana nan ba a yawo." Batul ce ta ce mata, "Ni ba ruwana, and I told you zan faɗa mashi whenever I meet him." "Ai ba za ki iya ba, na san ki. I wish za ki zo yana nan, shi ma ya ga wanda ya fi shi rashin magana. Ai mantawa ma na halin ku ɗaya nake faɗa miki. Ni dai yanzu a bar magana, yanzu zan je in faɗa wasu anti zan zo wajen ki." "Ai sai kin zo." Sannan suka kasa wayan. Tashi ta yi ta jona wayan a caji, ta juya ta fito daga ɗakin har ta ƙaraso ƙasa, ta sauka daga benen, ta juyo muryoyin 'yan gidan a dining suna cin abinci. Ƙarasowa ta yi wajen su, Mahir na ganin da ya ce, "Ya Batul, kin yi kyau." Hafiz ma ya bi shi ya ce, "Kin yi kyau." Ta yi murmushi ta ce masa, "Na gode, ku yi shiru ku gama cin abinci." Kujera ita ma ta ja ta zauna a gefen baba daga hagu. Baba ne ya ce mata, "Kin ga kayan nan yayi miki kyau, amma baki ta saka baƙin kaya ba a kowane occasion." Anti ce ta ce, "Ai yar ƙauye ce." Ta juyo ta dubi baba, ta yi raurau da ido. Yana ganin haka ya ce, "A mama na ba yar ƙauye ba ce, ai kayan na yi mata kyau ko?" Ya tambaye ta. Murmushi ta yi, sannan ta ɗauki plate ta janyo wani babban tray da aka rufe da foil paper ta buɗe. Danderu ne na kaza yana ta tiriri da ƙanshin kayan yaji. Kaɗan ta saka a plate ɗin, sannan ta sake janyo wani food flask ɗin, ta ɗauki masa ɗaya a ciki tare da miyar masa. A hankali ta riƙa ci ba tare da cewa komai ba har suka gama. Sun gama cin abincin ne suka tashi suka koma falo. Faiza da Janet ne suka zo suka gyara dining ɗin tare da ƙara turaren wuta. Duka electric burners ɗin gidan. Sai da kowa ya zauna ya natsu sannan ta dubi baba ta ce, "Ba ina son in je wajen Farida tunda gobe da jibi we will ne busy." Sai da kowa ya zauna ya nutsu sannan ta dubi baba ta ce, "Baba, ina son in je wajen Farida. Ina so in je wajen Farida tunda gobe da jibi we will be busy." "Okay, what time zaki je?" Cewa ta yi, "Ko yanzu, tunda na ga it's already after 12, tunda su ba liman driver suna hutu, sai Ahmad ya kai ki dan ya fi ki iya driving, kuma bana son kina driving ke kaɗai, especially a Maiduguri da ba a bin rules and regulations ɗin driving." "Okay ba, na gode." Anti dai bata ce komai ba tunda baba ya yadda shikenan. Tashi ta yi ta ƙara haurawa sama, ta ɗauko jakarta ta Chanel purple, shi ma irin kayan, da ƙaramin gyale shi ma purple amma light. Ta ƙara duba fuskanta a mirror sannan ta sako. Tana sakowa ta ga Ahmad riƙe da key ɗin mota a hannun shi yana jiran ta. Ƙarasowa ta yi ta ce wasu baba za su tafi. Ya yi musu sai sun dawo, sannan ya ce mata idan ta gama sai ta kira a zuwa a ɗauki ta. Ta ce to. Ta ce wa anti sai sun dawo. Anti ta ce mata, "Ki gaishe da amma, ki ce mata ni ma zan zo ko bayan mun koma Abuja ne." "To," ta ce. Sannan suka fice suka nufi inda aka yi parking motocin gidan, suka shiga wata Audi fara sol. Ahmad ne ya tambaye ta anguwan da za su bayan yayi wa mai gadi horn kamin ya zo ya buɗe mishi ƙofar. Ce mishi ta yi Old GRA ne, in mun je zan nuna maka hanya. Ya zo ya ce mata, "Ya Batul, Allah kwatancen ki akwai wahala, yanzu sai mu kai 2 hours muna neman wajen da bai fi mu je a 20 minutes ba." Ta ce, "To, ka bani in yi driving." Bai ce mata komai bai ja motar suka bar gidan bayan mai gadin ya yi masa a dawo lafiya. Tafiyan minti 15 suka isa gidan su Farida a Old GRA. Horn yayi aka buɗe musu gate suka shiga. Suna shiga gidan bugun zuciyarta ya ƙaru. Ambatan Allah ta riƙa yi har sai da ta ji ya ɗan ragu, sannan ta buɗe motar da fito daga ciki tare da yi wa Ahmad sai an jima akan in ta gama za ta kira shi. Farida na jin tsayuwar mota ta fito daga cikin gida, a guje ta zo ta runguma Batul da ihu, "I miss you so much, babe." Batul ce ta ce mata, "Sake ni, karki ɓalla ni, baba ya hana ni zuwa nan gaba." Dariya ta yi sannan ta ce, "Na san baba ba zai hana ki zuwa, sai dai in ke za ki min halin naki zuwa." Batul ba ta ce komai ba har suka ƙarasa ciki. Ta ce wa Farida, "Amma da Abu da Sadiq fa?"
Amma da Sadiq ba su dawo ba, ina ga sun tsaya wajen aiki. Abu yana shewuri, ni da ya Abu ne a gida kawai, shi ma yana sama. Batul ta ce, "Okay." Sama suka haura suka isa ɗakin Faridan. Suna shiga ta cire gyalenta ta ajiye akan gadon, ta juya inda fridge ɗin ɗakin yake za ta ɗauki Fanta. Tana buɗewa ta ga babu Fanta fridge ɗin. Kin san zan zo shine baki saka Fanta a fridge ɗinki ba ko? Sai tarin baƙaƙen drinks da kika ajiye wa mutane. Ni na sauka fridge ɗin ƙasa in ɗauko. Bata jira jin abin da Farida za ta ce mata ba, ta sauka ta isa dining area, ta buɗe standing fridge ɗin za ta ɗauki Fanta, ta ji wata murya cikin sanyi an ce, "Farida, kawo min bottle water ɗaya." Bugun zuciyarta ne ya ƙara tsananta. Bata juyo ba kuma bata yi magana ba har sai da ya ƙara maimaita maganar, amma ya ji shiru. Ransa ne ya ɓaci, ya taso ya ga abin da take yi da har ya hana ta amsa mishi. Yana zuwa ya fisgo ta da ƙarfi da har sai da ta faɗa ƙirjin shi kamin ya
Kashi mai sauraro, yau ma lokaci ya isko mu cikin shirin namu. Sai gobe idan Allah ya kai mu cikin wani sabon shirin domin ci gaban wannan littafi sai mun sake haɗuwa.